Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A matsayinki na 'ya mace, wani hali ya kamata ki siffanta da shi a lokacin da wani ya zo da niyyar neman aurenki?
Na ɗaya, banda roƙon saurayi kuɗi.
Saboda mutuncinki zai zuba a idon shi.
Na biyu, banda zuwa ɗakin saurayi.
Subhanallah, ko da ko babu abin da ya shiga tsakaninki da shi, idan kin je to kin yi babban abin kunya.
Na uku, banda zancen batsa.
Saboda daga zancen batsa ake wuce hanya.
Na huɗu, kar ki yarda da zuwa rakiya.
Saboda ɗaya daga cikin hanyoyin da ake ɓata wa 'yan mata rayuwa kenan.
Na biyar, banda shigar bayyana tsiraici.
Saboda idan kina shigar bayyana tsiraici, maza na gari ba za su yi sha'awar ki ba.
Na shida, banda rashin kunya.
Idan kika zama mara kunya, tabbas kin fita daga cikin mata na gari.
Na bakwai, banda kwaɗayi.
Kwaɗayin abin duniya shine babban jigon da yake tarwatsa rayuwar 'yan mata.
Na takwas, banda yawan tara samari barkatai.
Ba yawan tara samari ne farin jini ba, hakan ne yake buɗe bara gurbi ƙofa.
Na tara, banda zubar da aji.
Idan kina da aji, duk iskancin mutum za ki mishi kwarjini.
Na 10, ki kasance mai nutsuwa.
Nutsuwa na daga cikin abin da zai jawo hankalin namiji gare ki.
Na 11, ki zamto mace ta gari.
Saboda kowane namiji babban burinsa samun mace ta gari.
Daga ƙarshe muke cewa bisalam.